Shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a Ghana duka baki daya, Ashaykh Umar Ibrahim Imam yana tare da mu. A takbir, a takbir. Ba mu son mu bar malam ya zauna ya jima. Shi yasa za mu nemi malam ya zo ya ba mu sakon da yake da shi. Wanga taro da an ka yi, taro ne na Allah da manzonsa akan shiryawa da malam da kansa ne ya yi. Duk maluman da kuka gani duka ana rakiyan malam ne a cikin wanga tafiya. Allah jalla wala ya sa mu raka malam nisa. Shi yasa yanzu kowa ya nasu, kowa ya yi kawaici, mu ji sakon da shugaba National Imam Sheikh Umar Ibrahim Imam yake da shi ma al'umma duka baki daya. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. At-takbir.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ba mun gode ma Allah muka yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna kira baki ɗaya al'umman Annabi Muhammad. Su ne waɗanda ake Ahlus Sunna wal jama'a. Ko da wani lokaci Ahlus Sunna wal Jama'a mu tashi tsaye mu gina musulunci, domin musulunci ya shiga wani hanya da yake bai dace ba a nan West Africa. Kamar yadda nake ji yanzu game da mugun ɗa, mugun haihuwa, Boko Haram. Boko Haram bala'i, mugun aiki. Shi yasa Allah na kiran al'umma baki ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu, ina cewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Anan nake kira kamar da kuka ji ana gaya muku, mu yi jihadi da kuɗinmu, kuɗi. In ba kuɗi ba jihadi, in ba kuɗi ba jihadi. Domin an ce allazina amanu wa amilu salihat. To aikin kirkin da za ka yi kai ba kuɗi shine wanne? Shine kamar da faɗi cikin masallacin jima'a yau da malamin muna hutuba, na ce shine sallah ko ƙoƙarin ka duka kai da kana sallah, to kana sallah kana cin haram, ina sallah? Ba sallah. Akan haka nan muke kira mu nemi halalinmu, Allah ya sa mu samu wannan halali. Babu shakka inda aka sauke mu yau, na ga wani, na ji daɗi ƙwarai da gaske daga inda aka sauke mu. Na Na jima na tahiya masauki da ake saukanmu, in ka yi alwala wanke kafa malam sai ka yi kamar kana yi, don su ba su da alwala ai. Sai ga shi a nan da na yi alwala zan wanke kafa, ga wurin wanke kafa. Na ce a'a, wani kuma daga ina hito? Sai daga bayan ji kamar ashe na musulmi ne. Na ce Allahu akbar, Allahu akbar. To irin haka muke buƙata. Ka gina mutum, ka gina ƙasa. In baka gina mutum ba, baka gina ƙasa ba, ka wahala nan duniya da lahira. Ba daidai ba na ce yau Kirista suna gabanmu wurin ilimi, suna gabanmu wajen sana'a, suna gabanmu wajen tattalin arziki, ba daidai ba ne. To me yasa muke baya? Ba mu da amana. Amana ba mu da shi. Rashin amanan nan shine bala'inmu. Mutane sun gaji, ana sa kuɗi ba ganin komai. To wanda bai da amana kuwa, in ji Allah, li yu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat. Kaga Allah ya raba mu guda uku. Kana sallah amma kai munafiki ne, ba ka fita. Kaga Allah ya ce ya ayyuhan nabi jahidul kuffar wal munafiqin wa ghluz fi alaihim. Sai sa kai musulmi ne, kana sallah ma kai munafiki ne. Kai musulmi ne, kana sallah kana kiran wani koma bayan Allah, mushriki ne, ba ka fita. Akan haka nan jama'a baki ɗaya mu nemi arziki. Bayan ka yarda da Allah, kana bautan Allah kadai, na biyu ka nemi arziki. Mutum ɗaya ɗaya bai yi, mu haɗa kai mu gina musulunci. Allah ya sa mu iya, Allah ya karɓi aikinmu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa iyayenmu maza da mata da suka rasu Allah ji kansu, wayanda muke nan kuma ƙarshenmu Allah ya sa ya yi kyau. Kar Allah ya sa mu ƙare da hanyar da bai kamata ba. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gode ma shugaba limamu baki ɗaya kan wanga sako da malam ya zo mana da shi. Kuma in Allah ya kai mu gobe da safe ƙarfe 9, malam na da babban sako kuma da zai kawo mana. Amma saboda yanzu dare ya yi, muna son malam ya koma gida. Ya so gobe sauran saƙon duka jama'a an ji shi wanga wuri ƙarfe 9 da safe. Allah jalla wala ya kai mu wurin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku al'umma Annabi Muhammad, yanzu za mu kira a cikin manyan malumanmu wanda kuma zai zo ya yi mana nasiha. Malami da za mu kira yanzu shine Greater Accra Regional Imam Al-Sheikh Khidir Idris, falyatafaddal mashkuran ma'jura. At-takbir, at-takbir. Na'am. Wanda ya kai amma wanga ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات والأرض وما فيهن وما بينهما وما تحت الثرى، له الحمد يحيي ويميت وهو على Yana da su غير عمد ترون sammai da ce kowane sama, tsakanin kowane sama zuwa sama ana neman 500 years. Kamin ma tsakanin su kuma thickness kowane sama, kaurinsa yana neman tafiyan 500 years. To irin wannan nauyi da halitta da girmansa, Ubangiji Madaukakin Sarki da ya halce su, shi ke tafiyar da su, shi ke juyar da halittu baki ɗaya. Shi Ubangiji ya halce bani Adama. Huwa alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Allah ya kyautata halittar halittu baki ɗaya, sai ya fara kuma halittar mutum. To wanga mutumin nan su ne mu mutane. Tun daga farkon Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Allah kuma ya halicci kowane halitta duka baki ɗaya da purpose, da nufi. Halittu baki ɗaya, wa ma khalaq, kamar yadda yake, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haka nan ne kuma halittun baki ɗaya. Idan mutane da halittu da mala'iku da halittu baki ɗaya, kowa abin da yasa Allah ya halicce su su ne su bautata masa. Kuma kowane halitta kuma da yadda Allah ya aje yake bautan Allah. To mu daga cikin abin da Allah ya ce mu bauta ba shine shari'a. Bautar da za mu yi ma Allah daga cikin shine shari'a da Allah ya aje mana. To cikin wannan shari'an shine batun arziki, wanda yake malumma sun tuna mana kowa ya tashi. Malam Muhammad Awwal, Sheikh Muhammad Awwal ya yi batun mu tashi mu nema arziki. Mu kuma arzikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faranta mu nema, cikin ayyukan da ya sa mu yi, wato mu yi da wannan arziki shine mu duba iyalinmu, mu duba iyalinmu. Idan ashe duba iyali farilla ne, wajibi ne, domin ayoyi da dama, musamman ma kai namiji, da Allah, bayan Allah ya hada aure tsakanin mace da namiji, ya raba ma kowa aiki, kowa aikinsa. Maza akwai ayyukansu, mata akwai ayyukansu. Kuma wannan kuma ya fito ne tun daga irin halin da Allah ya halce su a ciki. Duba ma physical, duban physical irin yadda Allah ya halce namiji wajen ƙarfi, wajen, amma duba yadda kuma Allah ya halce mace. To haka nan ne kuma ayyukan da ya dora musu, ya dora ma kowa aikin da zai daidai da shi. Daga cikin aikin ka namiji a cikin gidan aure shine ka ciyar da iyali. Kai za ka nemo ka ciyar da su. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne. Kaga abin nan da muke kira kuɗin abinci a cikin Hausa, kaga abin da muke kiran shi kaman tijega jimin a cikin Cambanci. Me ka kwatakwali ke ce? Kidi milide. Ga kowane yare akwai shi. Turancin zongonmu ma chop money. Kaga chop money nan muna wasa da shi. Wallahi ya sayar da mutum a kiyama. Wallahi. Domin Allah, ko Allah ya mini ne ya faɗi. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Bayan mun ji fasarar wannan cewa kai da aka ma aihuwa, kai da aka ma aihuwa, abin da za a ci, abin da za a sha, sutura, duk responsibility, financial responsibility na sha'anin aure, kai namiji ke za ka yi. Kuma ba ana gaya maka in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. Amma Ubangiji ya tambaye ka, duba watakila wani ya ce ban da shi, abin da ke kan faruwa kenan. To ban da shi je sata. A kan ka je kai sata, kai sata an kama ka.
Amma baka da shi ka bayar. Kana da arziki wo, baka da arziki wo, talaka kake, duk Allah ya ce talaka yana ga kamar an yafe mishi wo. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Ashe shi ma falyunfiq. Wai mai iko ya bayar, kamar yadda Allah bil ma'rufi, kar ya yi barna. To amma wanda bai da shi kuma fa, da yana jira ya ce kama ce shi ma kar ya ce falyunfiq, shi ma ya ciyar mimma atahu Allah. Ko? Falyunfiq min sa'atihi, shi ma irin yanda abin da Allah ya bashi, falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Duba, kar in kai ku nesa, mafi yawan tozatar da ai rashin kulawa da kuɗin abinci, abin iyali, wallahi ya kawo cuta da yawa. Domin yaran ga, duba yaran ga, a lokacin da Allah ke hora, ya sa yara ƙananan ga a cikin hannunka, suna ƙarƙashinka. Wai ka duba su da kyau kamin su yi girma. Gobe sun yi girma, ba kai za ka duba su ba, su ma Allah ya ba su. Amma duba yadda suka taso yau, abubuwa da dama na rayuwa dole ne an zo ba lafiya, ke za ka nema, ke za ka kawo abin magani. Ana neman wajen kwana. Suna kanana ba su su yi ma kansu aiki. Matan ga su, Allah ya sa su ƙarƙashinku, ku za ku duba su. Duka Allah ya dora. Shi yasa yana daga cikin hanyar kamun talauci, Allah ya kiyaye, da ke samun wasu mutane, musamman ma mun zo batun zango general, shine kiwiya da rashin himma da rashin azum cewa na duba iyalina. Tun from the beginning baka da niyya. Ashe wajen ne Allah zai azurtar da kai nan. To sai muka sake. Tun da tun ka sake ko, to Allah ya duba su. Umman mu Ummu Salama tana ba mu, hadisin Thauban, tana ba mu labari. Tana can, kun san ita ne wanda mijinta ya rasu wajen da tare suka te yaki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka mutu aka bar mata yara kamar hudu. Daga baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta don ya duba yara, don tausayin yaran da aka bari. Ba su kai kuma mace ne ita kaɗai. Amma duk da haka, don a nuna mana kaman kai namiji kana da iko, wajibi ne kanka. Tana tamba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaran tanga ciyar da su da kulawa da su da duba sha'aninsu, tana da lada? Annabi ce kina da lada. Ba wajibi ba ne kanta wa, amma yau ba miji. Kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya kwashe yaran duka ya ta duba. Shi ne kai don a nuna mana. Magana na biyu a cikin wannan magana, duba kuɗin abincin nan sadaka ne yau. Kun san kuma matsayin sadaka a cikin addinin Musulunci. Sadaka ne. Hadisin Thauban yana nuna, yana fasarta mana wannan har yanzu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba da labari, afdalu sadaqat shine dinari, fiyayyen sadaka, kan kira shi sadaka. Fiyayyen sadaka kuma shine na dinari da mutum zai bayar, shi aka fara yanda zai ciyar akan iyali. Sannan aka zo akan fi sabilillah. Sannan aka zo dabbansa fi sabilillah da yake ada yaki. Ko aka zo abokannansa da ba su da iko su je yaki sai ya bayar. Amma da me aka fara? Iyal. Allahu akbar. Bari in tumo masa maza sauri in zo abin. Sadakan kuma ana ribanya shi zuwa ga 700 marra. Sadaka duka ana double shi. In ka bayar guda 10, an double shi zuwa 700 times. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Sadakan nan, a kuɗin abinci shi ma ana yi masa haka. Shi sa jama'a, wallahi waɗansu ba sallanka zai sa ka aljanna ba, ciyarwa da kake yi fi sabilillah.
Kula da iyalinka da kake wasu kamar yadda yake zai sayar da waɗansu daga barin shiga aljanna. Ya yi late. Allah ya sa mu duka aljanna da tausan shi da rahamansa. Amma kar ku manta kamar wasu sun zo late. To da ka zo late na riga ya shiga 500 years na ina kake? Question mark. Amma kaga abin da muke renawa, ba mu kulawa da shi. Oh, na saya nan. Domin idan ka zo za ka ga wani abin da ya sa ma ya hana shi, ba wai bai da shi ba. Ana kori yaran shi school fees. Ga yaransa na cikin kudu suna bin zango-zango. Ga yaransa suna zamo basis. Ga don an kore shi school fees. Ga wajen makaranta ba kulawa. Yaran da yanzu suke tashi da za a kula wannan duk gobe su zamo al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaran ga kar su samu su je yawo yawo. Yaran ga ana neman wato uniform babu shi, ya bar su ba su kai lokacin da za su yi aiki su samo ma kansu ba. Sun shiga hanyoyi daban-daban. Gobe sun zamo armed robbers. Don sun fara koyo tun kama kanana. Me ya kawo haka? Ba su samu sun ci yadda suke so ba. Suna kuma kanana. Ba wanda zai doke su. A cikin international law ma akwai age da ake doka mutum aiki ko? Ba su kai ba a doke su aiki ba. Kisa sun je suna aikin banza-banza. Ba su ke zuwa ba ages, ba su ke zuwa sakawa ba. Mafi yawan yaran sakawa da sauran miyagun ayyuka, caca, menene, bet da ake yi. Kaga kaman ka duba gida, gida an iyaye sun, uba ya ki ya spend kansu. Amma ka je ka gani, do ka duba wasu aikin da yake yi. Ban son cewa da farka, wajen farkanci ne kuɗin shi ke karewa. Abba, kai ya za ka gaya ma Allah? Kasan ga da muke zaune kai, doron kasan ga naka ne. Wai shi yadda kakanni su suka yi, haka shi ma yake yi. Ana raba abinci, kuɗin abinci ne 50-50. Mun gode, kakanninka sun saba shari'a, she kai ka bi ka yaka. Haka kai samarin banza ne. Domin kai ka zama samarin kirki, wallahi abinda kakanninka suka yi mistake suka wuce, she kai ka gyara. Sai Allah ya yafe musu. Ko ba ku san in ka kawo mugun aiki, ka shuka mugun aiki, ko ka kai lahira, ana aiki, waɗanda duka za su yi kana da share ciki. Ba mu da labari farkon mutumin da ya kashe mutum cikin bani Adama. Kowane kashe aka yi ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da share. Sai saka bar yara suna mugun, suna kawo miyagun ayyuka. To wanga cewa mu maida irin waɗannan abubuwa kamar ba laifi ba ne, ya kamata mu rinka tuna ma juna. Wanga ma yana taimaka mana mu tashi neman arziki. Tun da yake na fahimta kamar duban iyali wajibi ne, kuma Allah ya tambaye ni. Allah ya sa mun dace, ya yafe mana. Ashe ka tashi, ashe an tashi mutane suna aiki, kowa na neman aiki, ko kowane aiki. Cikin abin da ke da korama da mu baya, wai shi direba ne an ƙwace lori. Kai ma da ya baka ka sai, sai wani ya sai tuko ya baka. Kai ma ka samu. Amma wai zai ce wai bai da lori. Ai, wai bai da aiki. Wane ne sheki yake masa, wai baka da aiki, wai shi direba ne. Ko? Na direban kenan ko? To ka san yadda bai da lori. Ka san yadda ake truck, ai shi ma kamar lori na ana tukan shi haka, kaya tuka, yace eh, to je ka samu. Yace subhanallah. Ka ce alhamdulillah akwai truck, ka je ka tuka wani. Shi yasa jama'a, tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi mu gyara. Kar mu doki abin da hanna, abin da yake ba na musulunci ba ne. Wani ce ma, wai aka kakanninmu suka yi, na ce ma kakanninka suka halce ka. Wani ya ce, sai garinmu aka muke, ake yi daga tudunmu. Na ce ba tudunku ba, gangarinku. A tudunku na ba shi cikin kan kasan ga. In dai ka san kaka sosai shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Jama'a, dare yayi, Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana, Allah ya gyara mu. Hadha wa billahi at-tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mun gode ma Malam Ashaikh Khidir Idris da wanga nasiha da ya yi mana. Allah ya sa mun ji kuma za mu yi aiki da shi. Jama'a, kamin mu kira malamin da kuma zai biyo ya yi mana nasiha, mun nemi daya a cikin almajirai da ke tare da mu ya karanta Alkur'ani kadan, sa'an nan mu kira malami da zai zo. Shi yasa Malam Tajuddin, zo ka karanta Alkur'ani kadan, sa'an nan malamin da zai biyo.
أعوذ بالله السميع، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا من كل أمة شهيدا وقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ku jama'a, maluma suka ce saboda gobe muna da haduwa nan karfe 9 da safe, bai kamaci mu fiya jinkiri wanga maraice ba, saboda mu iya mu zo nan da sauri gobe in Allah ya kai mu. Akan haka malaminmu na karshe wanda zai zo ya yi mana nasiha ya so mu tashi shine na'ibin imam wanda ke kula da finance and administration, Ashaikh Munir Abdullah Tawfiq, shine wanda zai zo mana zance ya so mu tashi, saboda mu iya mu zo gobe kuma da safe da sauri mu ji sauran sakonni bakin manya-manyan maluma. فليتفضل مشكورا مأجورا. التكبير. Allahu Akbar. Kufan sun kunga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan gari mai albarka, garin Hohoe, tare da manyan malamanmu, manyan limamanmu da babanmu gaba daya, limamin Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda a cikin gani dama Allah madauki sarki ya tashi da ziyara, she almajiransa suka bar bukatunsu masu tsada saboda muhimmancin rakiyar malam. Kowa ya bar nashi bukata saboda ya zo ya raka malam a cikin wannan tafiya mai albarka. Shakka babu, ko mu ne ko yan Hohoe, yan Volta da yan Oti Region, ba wanda ya tsammani Sheikh zai zo ziyara a cikin karkaran ga a waɗanga kwanaki. Amma ganin dama Allah madauki sarki, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma mala'ika Jibril, "Ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna?" Me ke hana ka ya Jibrila ka yawaita ziyartar mu fiye da yadda kake ziyarar mu? Muna bukatar ziyaranka, muna so kullum mu dinga ganinka. She aya ta sauko tana jawabi, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya." Ba mu zuwa she da umarni Allah, she da gani dama Allah. Shi yasa Allah ya kaddara wannan ziyara a cikin wanga lokaci, wanda bayan an yanke tsammani liman zai yi wannan ziyara, kuma ga yadda ziyara, abinda ziyara ta haifa, ta haifar da alkhairi mai yawa. Muna roƙon Allah madauki sarki, kamar da malamai suke ce mana, wai ahli sunna, tafiyan ahli sunna, she da a yi ciwo amma ba mutuwa. Na tafiya ne na ahli sunna baya mutuwa, ciwo ake yi. A yi ciwo, a yi jinya, a samu lafiya da izinin Allah, a ci gaba da tafiya. To shi ke faruwan nan. Darasin da nake da shi kaɗan ne saboda lokaci ya kare. Malamai suna ce mana, at-ta'limu bil ahwal la bil aqwal. At-ta'limu bil ahwal la bil aqwal shine bayan maganganun da ake yi na wazi, karantar wanda ake yi, ya kamata ana kamantawa. Ana kamantawa. Kamantawan nan shine babban darasi, don shi ke a idon mutane. Ke da kake wazi da ke da kake karantar da yanwa, wannan nan ba wani karatu mai yawa gare shi ba, amma sha'anin ya yi ma wani wazi, ya tallatar da musulunci, ya tallatar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dame shi. Shi yasa ko ina aka same shi yana wazi gurgudun karatun da Allah ya bashi. To amma karatun da ya fi shiga bayan maganganu da kake yi, ko karatu na halshi, karatu na kalimomi, shine a samu karatun nan kana kamantawa. Domin kamantawan nan yana karantar fiye da abin da ake fada da halshi. Balle kai mai fada, in an same ka kana kamantawa, to shi ka ga karatu ya shiga. Amma idan kana faɗi kawai, idan an zo wurin kamantawa shi kana baya, lima taquluna ma la taf'alun.
Ka gane, she gan wanda kake masa wa'azi yana bar maka abinka, yana gan da yana da kyau da kai ne farkon wanda za ka yi aiki da shi. Da haka she malamai suna ce mana, Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ji kan malam, wai yana ce mana, wai ma uhibbul kalama illa fi ma tahtahu amal. Ni ba na so yawan magana fashe da maganan da a karkashinsa akwai aiki. Liman ko da yaushe shi yana mana nasiha a tashi da aiki, a tashi da aiki, kada magana yayi yawa, amma ya kamata a gan aikinmu. Kamar da ayoyin Kur'ani, masu lissafta ayoyin shi suna ce mana, in za ka lissafta ayoyin Kur'ani waɗanda suke cewa alladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat, da makamantansu, ka same su, bi ma'ana ayoyin da suke zancen imani tare da aikata aikin da ke tabbatar da imani. Ana samu a cikin Alkur'ani ayoyi ɗaya-ɗaya 250 game da alladhina amanu wa amilu salihat. To wannan yana nuna mana muhimmancin wa amilu salihat, bi ma'ana aikata aikin da ke tabbatar da imani da aka fade shi da halshe. Wannan kuma darasi ne yana nuna mana cewa mu almajirai har da malamanmu, mu da muke karantar da al'umma, mu da muka gada karantarwa ta shari'a daga malamanmu, su ma sun karanta koko sun gada daga malamansu har Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ya ce, tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku saurara, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, za a saurare ku wata rana, waɗanda ma za su saurare ku su ma an saurare su. Haka aka yi har ya kai gare mu. To mu almajiran tare da malamanmu da suka gada daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a same mu abin da muke karantar wannan ana samun shi a aikace. She kaga abin da muke fada ko abin da ake faɗi ya zamanto sauki ne a gane, a fahimta. Malamai suna koro mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani tafiya, shai za su ci abinci, shai tare da su suna da abin da za su yanka a matsayin nama, bi ma'ana su yi da shi, wato abin nama, wato su mai da shi, wato su gasa ko su dafa su ci. Shai dayansu ya ce, ni na doki aikin yanka wannan dabba. Wani kuma ya ce, ni zan yi fida. Wani kuma ya ce, ni zan dafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana alayya jam'ul hatab, ni zan je in kawo itatuwan da za yi dafuwa da shi. Bi ma'ana zai shiga daji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya kawo itatuwa a yi dafuwa da shi. Shi aka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun ɗauka maka wannan aiki, ke huta. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, na san kuna iya ɗauka min wannan aiki, amma Allah madauki sarki baya so ya gan bawansa yana kebe kansa daga sauran jama'a, yana mai da kansa shi daban ne daga sauran jama'a, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kagan darasi ne na tawalu'i. Da da limam ya zo, kagan wani karatun da ya karantar da mu, da ya zo ya tashi, wato ya zo ya zauna har ya tashi ya wuce, kaga ya bar mana wani karatu. Ai na wani wuri ne ya kamata ga malamanmu sun soko kasa, ko da ba haka za yi ba, bai yiwa suna can sama, liman na kasa, ya kamata su soko. Amma saboda sun sha karatu daga liman, su da kan sun fahimta, ba she sun soko ba. Yasa ba wanda ya nema ya soko aka ce masa a huta. Karatu na tawalu'i, shi zo ya zauna nan kasa. Da wani wuri ne a wani makaranta, Ya kamata, balle mu kanana, ya kamata a share kowa su zo kasa, manya ma sun sauko. Darasi ne na tawalu'i. Wanda na koronga, malamai suna cewa darasi ne na tawalu'i daga makarantar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace, wa ana alayya jam'ul hatab, ni zan tattara, wato zan je in kawo itace na dafuwa, saboda Allah madauki sarki baya so bawansa ya kebe kansa da wani falala daga sauran jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau darasi na biyu, wai a cikin tafiya na yakin Badr, lokacin asali musulmai ba su da yawa, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da yawa, kayan yaki, dabbobin da ake hawa domin a sauka fagen yaki ba su da yawa. Sai dabbobin da ake da su na rakuma da dawakai ba su da yawa. Akan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace dabba a hada mata mutum uku, mutum uku suna hawa suna sauka suna bar ma juna har a kai fagen yakin Badr. Ni manzo Allah, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai da shi da Sayyidina Ali da Abu Lubaba abin hawa daya, dabba daya. Bai ce amma ku ku bar mini wanga ba. Ya ce dukkanku mutum uku abin hawa daya. Ni ma sallallahu alaihi wasallam da ni da Sayyidina Ali da Abu Lubaba, mu ma ga abin hawanmu. In ji hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya tashi ko ya hau kan abin hawan daga farko, da ya kai inda zai sauka, wani kuma ya hau, shi ya sauka. Shi aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun bar maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku bar mini, ba ku fi ni karfin tafiya ba, ni da ku duka abu daya ne, ko in fi ku a cikin iya tafiya a kasa, kuma ba ku fi ni ko ku ban fi ku wato rashin bukatan lada ba, bi ma'ana ni ba mai rashin bukatan lada ba ne. Yadda kuke neman lada yayi yawa gare ku, haka ni ma nake neman lada. Da ni da ku duka lada muke nema. Ya sa zan sauka in bar muku kuma ku hau, saboda ni ma in yi tafiyan kasa in samu lada. Kaga wannan babban darasi ne na tarbiya. Shi sa malamai shi suna ce mana, ba kawai maganganunmu ba, ana bukatan su sosai. Ana bukatan maganganun wanda aka faɗan ga da irinsa da wanda aka yi yau da kullum, har ma mu ce wa'azin ma bai da yawa. Amma wancan bangaren nan, malamai suka ce tawalu'i masu tawalu'i babban wa'azi ne, adalci masu adalci babban wa'azi ne, gaskiyan masu gaskiya babban wa'azi ne, wato yafewa na masu yafewa babban wa'azi ne. Bi ma'ana wani wa'azi za ka yafe ma dan wanka ne ya faru, wa'azi ya tabbata. Watakila ba za a ja ayoyi da yawa ba, ba za a ja hadisai da yawa ba, yafe wannan ya isa ya zamanto wa'azi, a karanta daga wurinka, a dauka darasi daga wurinka. Wani lokaci tawalu'i za ka yi ma wasu bayin Allah, sai zamanto wani babban darasi. Wani kwanakin baya daga unguwanmu, wani bawan Allah da yake wurin akidansa daban da namu, yana kokari ya wulakanta mu a masallacinmu. Shi Allah ya taimake mu da hakuri da shi. Sun gayyace National Chief Imam bukata a masallacinmu, mu ba mu sani ba. Kagan da muka zauna muna jira a ba mu izini mu daura aure, to shi aka shigo da babban kujera, wai mu tashi za a je kujeran nan wurin zamanmu, babban liman na zuwa. Shi na ce ma yanwa mu tashi, ku tashi. Shi aka tashi, shi aka zo da kujeran nan aka dora kan sajjadan da muke kai, kujerar 3 in 1 nan. She liman ya zo, mu ba gaya mana liman na zuwa ba, zuwa can liman ya zo. Kuma muke da aure, kuma masallacinmu, wanda ke da amarya, wato shi ya gayyace mu mu zo mu daura aure. Shi ma bangaren ango, she suka gayyace National Chief Imam, ba su gaya mana ba. Liman ya zo, aka aje masa kujera, muka wase, muka bar shi da kujera, muna manne gefe-gefe. She abin da ya faru, Wato wannan tawalu'in da Allah ya taimaka mana da mu yi, abin da ya haifa nake koro wannan. Da limam ya zauna, sai na zo na gaisa da shi. Ashe ya gane ni, she kira wanda ya gayyace shi, Amadu, sunan shi Amadu. Da Amadu zai zo kusa, ya riga ya jefar da hullan shi can nisa. Sannan ya zo kusa, ba yadda kuka zo kuna gaisa da liman, hullan nan kuna kan, wato kanku ba. Ya kamata a jefar da su can nisa. Ya yadda hullan shi kafin ya kai wurin liman. Shaka ya ce ma Amadu, daga yau za ka gayyace ni unguwan ga, ka bar in san kamar na zuwa unguwan malam, ni ne malam nan. Me yasa ba za ka gaya mini kamar unguwan malam nake zuwa ba? Ka bar na san unguwan shi nake zuwa ba. Yasa daga yau in za ka gayyace ni, ka tuna ka gaya mini kamar unguwan shi nake zuwa. Bayan wannan da aka tashi, shi Amadun nan almajirinsa, shi akwai rikici tsakanin shi da matansa, an kira shi gidan sarki bai tafi ba. Shi aka zo min da magana, shi na kira shi, shi ya zo, shi wallahi ladabin da kai ma liman ya kawo ni da ban zuwa. Haka ya ce mini, ladabin da kai ma babban liman shekaran jiya shi ya kawo ni, don ban san kaman kana da wannan ladabi ba. Na shi an karantar da mu irin haka da mafi da haka. In baka gan mu da haka ba, da gangan ne, in baka muna da shi an karantar da mu. Ka gane? Shi yasa ina ƙoƙarin in koro cewa mu'amala da mutane, kyakkyawan mu'amala da mutane tsakanin zallan mu almajirai da malamanmu da sauran jama'a da iyayenmu mata yana haifar da babban wa'azi a zukatan mutane, yana shigar da wa'azi a cikin zukatan mutane da sauƙi. Na ƙarshe, malamai suna koro mana cewa wani bawan Allah ya musulunta daga ƙasar Amurka. Abin da ya musuluntar da shi shine, wai wata baiwan Allah daga ƙasar Larabawa ta tafi Amurka, tana zana wa, tana shirya, wato tana research na PhD a cikin mathematics. Amma gata da hijab, cikakken hijab. Shi wannan babban abin professor yana mamakin hijabin nan, ana sanyi, ana zafi, tana cikin hijabinta. Kaga mai hijab ba tambaye ta komi ba, amma kallon da yake mata da hijabinta ya sa ya je ya karanta musulunci, ya musulunta. Mai hijab bata ce kun ba, bata yi wa'azi ba, bata ja aya ba, hijab ya musuluntar da wannan bawan Allah. Yanzu ya zama babban malami na musuluntar da makamanninsa waɗanda suke kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum, waɗanda suke kamar yanda da can yake kafin Allah ya ni'imanta a kansa da musulunci, yana musuluntar da su. Hijab, mai hijab bata ma sani ba, shaida daga baya, don bata yi wa'azi ba, sai da hijabinta aka karanta, wato yasa aka karanta musulunci hal aka musulunta. Shi ma malam yana koro mana cewa wani almajiri na Syria daga Germany, wani landlord shi inda yake, wai ya lura kamar wannan matashi, wannan saurayi bai kallon wato 'yan mata a cikin gidansa waɗanda suke, ka za ka yi tunanin irin shirin da su suke yi. Amma wannan bawan Allah wato bai san Allah ya yi ruwansu ba, bai ma waiwai zuwa gare su. To wannan rashin kallon waɗannan yara matan nan ya sa landlord ya tambaye shi kamar, na gan kamar rayuwanka daban ne, ko a gan kamar kana kallon mata ba, wai haramu ne. Kuma ya explain mishi me ake nufi da haramu a cikin musulunci. Wai in kallon macen da babu aure a tsakaninmu haramu ne. Shi masa bayani. Da ya gan shi live cewa kamar ba gaskiya kuwa bai kallon 'yan mata a gida, yara matan shi shi, to shi ya zamanto sababin ya karanta musulunci, wai zai karanta musuluncinmu. Da ya karanta musuluncinmu, shi ya musulunta. Saboda saurayi daga musulmai mai kamun kai, kamun kansa nan ya sa wani bawan Allah ya karanta musulunci har ya musulunta. To shi sa darasi na kenan duka duka, cewa kamar da malamai suka ce, At-ta'limu bil ahwal la bil aqwal. Na aqwal suna nan, amma na ahwal ya fi shiga, ya fi inganta, ya fi wato gamsar da mutane a cikin lokaci kadan. In ya ganka kana yi, zai koyi da kai. Domin wato abin koyi, shakka babu, ya fi wato ƙarfi a cikin ɗaukan darasi daga mutum fiye da wanda ake fada da halshi. Da haka ina jin ƙarshen magana nake na Malam Salman. Kana jangiri ne, na jira ka ka zo ka sallame ni. Ina ji ƙarshen magana muku ne, don da can ma manya sun ce kaman da Sheikh Khidr shine ƙarshe wanda wato zai yi wa'azi, ko da yake da mu duka muna cikin program, amma lokaci ya tafi. Da haka mu sayar da wa'azi saboda zaman gobe. To sai Malam Salman ya masa, ya ce har ma ya ce zo yi kwatakwalaci ne, ni na manta da wannan, ko da yake To, wai gobe na yi kwatakwalaci.
gobe ka yi. Insha Allah.
Da Sheikh Armiya Jibril Salimuddin, babban malaminmu, shi aka zabi zai mana kwatakwalaci. To daga baya ya ce ya bar mana, amma idan na shiga masuwa na neman kalima ta kwatakwalaci a tambaye shi, gashi zaune. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. To. Mun gode ma Allah wanda ya sa muka kai ƙarshen wanga zama. In Allah ya kai mu gobe da safe ƙarfe 9, insha Allah muna da zama. Malumman na da yawa. Gobe cikin ikon Allah za mu ji sakonni, sa'an nan mu cika da sakon da Imam zai ba mu in Allah ya kai mu gobe. Shi yasa daga wanga wuri gaba ɗaya, Sheikh Armiya zai muna addu'a, iya so mu cika addu'a ne gaba ɗaya. Fi sabilillahi da an ka yi, an samu kuɗi 12,036 Ghana cedis. Na? And 30 ko? 12,030 Ghana cedis. A takbir. Sa'an nan pledge kuma an samu 6,600 pledge, shi ma ya zo. Shi sa muka hada 12 nan tare da 6 nan mun samu 18. Muka kara 600 ga da 30 ya zama 630. Shi sa 18,630 kenan tare da pledge. A takbir. To, malam, a cika mana da addu'a gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا ودود، يا كريم، يا رب العرش العظيم، نسألك وندعوك، نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي إذا دعيت بها أجبت وإذا سئلت بها آتيت، أن لا تدع لنا في هذا المجلس المبارك، في هذا الجمع المبارك، ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا فينا إلا شفيته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Jama'a, muna godiya. Farko muna gode ma Ubangijin da ya ba mu nasara, ya ba mu lafiya, har muka zo muka zauna saboda mu ji maganar shi Allah da maganar annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubuwan da muka faɗi nan da wanda muka ji, inda muka yi kuskure, ya Rab, cikin maganganunmu ko wani harkokinmu, Ubangijinmu Allah ka yafe muna. Inda muka dace, Allah muna roƙonka, Allah ka sa muna a cikin mizani. Zamanmu na gobe, Tashi lafiya. Waɗanda suka yi sadaka, sadakoki daban-daban, da waɗanda suka pledge, da waɗanda suka yi niyya da suna da shi sun bayar, to Ubangiji mu Allah ka ba dukan mu lada. Sannan waɗanda suka shirya irin wanga zuwa da zama, Allah muna gode maka. Allah ka biya musu bukatunsu, abubuwan da suka bari da abubuwan da kowa ya bari gida don ya zo ya ji maganar Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abubuwan da suka bari gida, Allah ka duba musu. To ina tsammani ba za mu yi zance da yawa ba, amma in Allah ya kai mu gobe kamar yadda aka faɗi, Allah ya nuna mana gobe, mu duba abin da mu kuma za mu taba. Sannan kuma gobe a yi ƙoƙari a zo ya fi irin wanga zuwa. Gaskiya wanga zuwa an zo sosai. Kuma ya ba ku mamaki da muke zaune ga, wallahi mala'iku na rahama sun kewaye nan ga suna tare da mu. Ba magana na ba ne, magana annabi Muhammad. Na in ya zama na president za shi wani wuri ya je ya yi magana, sai a aika da polisai da sojoji da security men a je a duba. Yana magana ma ana sai an sarau. To ina ga inda za a yi magana sunan Allah da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka Allah ke aiko da shi kuma mala'ikunsa su zo su saya suna mana addu'a. To addu'o'in da suka mana Allah ya karba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.